Dottijo bakin rai bakin fama. Wayannan baƙi namu muna musu maraba, kuma muna fata, muna roƙa musu Allah, abinda za su karantar da mu a cikin wannan dare, Allah ka sa albarka a ciki. Muƙabalan da za a fafata gobe, Allah ya ɗora mu akan duk wanda yake neman sai ya ga bayan addinin Allah. Wannan ƙungiya, matasa ku sani, sunanta Jama'atu Izalatul Biɗa. Jama'a ne da suka haɗu don su kawar da biɗa. In sun kawar da biɗa, su tsaye da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake ba mu matasan mu shawari. Don Allah, ku koma ku nemi bambancin, meye bambancin sunna da hadisi. In baka gane wannan ba, za ka yi ta ƙoƙarin hidiman addini, kana ganin sunna kake yi, amma kuma baka fahimci addini ba. Da wannan nake ba mu matasanmu shawari, ku yi iya bakin ƙoƙarinku idan kuna so ku yi addini yanda yake, to ku zauna a gaban malamai, ku koyi karatu na gaskiya daga bango zuwa bango, daga bango zuwa bango. Duk wanda ya yi karatun fiƙihu, in Allah ya yarda za ka gan shi a nitsansa yake. Man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake nufinsa da alheri, zai fahimtar da shi addini. Da wannan nake ba mu matasan mu shawari, duk yanda abu ya kai da rincaɓewa a duniya, duk yanda jama'a suka kai da ruɗewa, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wata formula wanda idan muka ɗauki wannan tsarin san ba za ka taɓa ɓata ba. Hadisin na da tsayi, amma zan yi quoting ɗinsa da ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunna." Na ɗauka duk da a ƙarasa. Ai hadisin na Arba'una Hadis, kowa ya sani. Ya ce ku bi sunna na, ku bi kuma sunnan kalifofina. In ka duba cikin Jami'ul Ulum na Ibn Rajab Alhambali, wanda yake bin mazhabar Hambaliya, Imam Ahmad bin Hanbal, da ya ce sunnansa, sai ya ce kuma da kalifofinsa. Kaga Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. To idan aka ce maka kaza sunna ne, to sai ka waiwaya ka ga, to shin Sayyidina Abubakar a bayan Annabi haka ya rayu yake yi? Sayyidina Umar a bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake yi? Haka Usman yake yi? Haka Ali yake yi? Allah ya haɗa mu da su a aljanna. In baka samu aikinsu akan abun ba, to ka nutsu sosai, don sun fi ka bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun fi ka riko da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu lura da wannan gaban. In Allah ya taimake ka ka gane wannan gaban, ka huta. In ka gane wannan gaban, ka huta. Gaba da za ka sake in ka gane ta kuma ka sata aiki. Duka fa wasici ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam, don ya ce, "Man ya'ish minkum fasayara iktilafan kathira." Sai ya kawo wannan. To in ka dawo farkon hadisin kuma, sai ya ce, da suka ce, "To wannan wa'azi da kake mana kaman wa'azin mai ban kwana, ka mana wasici." Sai ya ce, "To usikum bi taqwallahi." Ya ce, "Ina muku wasici da tsoron Allah." Mai tsoron Allah ba zai zama maƙaryaci ba. Mai tsoron Allah ba za ka samu yana walakanta jama'a ba. Mai tsoron Allah ba za ka samu yana cin mutuncin jama'a ba. Mai tsoron Allah ba za ka samu yana wawuran haram ba. Mai tsoron Allah yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye abubuwa. Sai ya ce, to in ka samu tsoron Allah kuma, To ka zama mai ɗa'a, mai sauraron shugabanka kuma mai ɗa'a. In aka raba ka da ɗa'a, gaba ɗaya an raba ka da addini. Jama'a, mu iya bakin ƙoƙarinmu. Yanzu idan ka ga nutsuwanmu a nan, jama'a, in aka yi abun burgewa da ya ratsa ka, ihu da ka yi ko ƙabbara? Ƙabbara ko ihu? To majalisan da babu nutsuwa kuma me ake yi?